Labaran duniya. Labarinmu na farko yana cewa sojojin Isra'ila sun harbe tare da kashe wani Bafalastine mai suna Ammar Hijazi mai shekaru 34 a arewacin birnin Ramallah a yankin West Bank da Isra'ila ta mamaye. Ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu ta ce ta tabbatar da mutuwar tasa a ranar Lahadi. Kamfanin dillancin labaran Falasɗinu Wafa ya bayyana cewa an harbe Ammar Hijazi ne yayin da yake tuƙi a cikin motarsa. Haka kuma sojojin Isra'ila sun kama wani yaro a ƙauyen Mukmas a tsakiyar West Bank. Rahotanni sun nuna cewa hare-haren sojoji da mazauna Yahuda sun ƙaru sosai a yankin, inda ake zargin suna cin zarafin Falasɗinawa tare da lalata dukiyoyinsu ba tare da hukunci ba. Ministan tsaron cikin gida na Isra'ila Itamar Ben Gvir ya amince da bayar da lasisin bindiga ga Yahudawa a wasu matsugunan da ake cece kuce a kansu, abinda hakan ke ƙara tayar da hankula da barazana ga mafitar zaman lafiya ta ƙasashen guda biyu wanda ake so a tabbatar. A wani labarin kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar ƙaƙaba wa ƙasar Canada harajin kashi 100% kan duk kayayyakin da take shigarwa Amurka idan har ta ƙulla wata yarjejeniya ta kasuwanci da ƙasar China. Trump ya wallafa wannan barazana ne a shafinsa na Truth Social, inda ya ce Amurka ba za ta yarda Canada ta zama wata hanya da China ke amfani da ita wajen shigar da kayayyaki cikin Amurka ba. Firaministan Canada Mark Carney ya bayyana cewa ƙasarsa na ƙoƙarin faɗaɗa alaƙar kasuwanci da sauran ƙasashe domin rage dogaro da Amurka. Sai dai ministan cinikayya na Canada da Amurka Dominic LeBlanc ya ce babu wata yarjejeniyar ciniki kai tsaye tsakanin Canada da China. Masana harkokin tattalin arziki sun ce wannan rikici na iya shafar kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu, musamman ganin yadda Canada ke neman sabbin hanyoyin kasuwanci a duniya. A wannan labarin kuma da yake shigowa, jami'an shige da fice na tarayya Amurka sun harbe tare da kashe wani ɗan ƙasa mai suna Alex Pretti mai shekaru 37 a birnin Minneapolis, kamar yadda hukumomi suka tabbatar. Ministar tsaron cikin gida ta Amurka Kristi Noem ta ce jami'an sun harbe shi ne a matsayin kariya bayan da ta ce ya nuna tashin hankali da ƙoƙarin kai wa jami'an tsaron hari. Gwamnan jihar Minnesota Tim Walz ya yi watsi da wannan bayani, yana mai cewa labarin ba gaskiya ba ne. Iyalan Alex Pretti wanda aka kashe sun bayyana shi a matsayin mutum mai tausayi, inda suka nemi a gudanar da bincike mai zaman kansa domin gano gaskiyar abin da ya faru. Lamarin ya haifar da zanga-zanga kuma a birnin na Minneapolis, yayin da shugaban Amurka Trump ya zargi shugabannin jihar da tayar da bore da ƙoƙarin tayarwa da gwamnati hankali duk da akan an kashe mutum. Sai dai al'ummar jihar, musamman na birnin Minneapolis, sun ce ba za su koma gidajensu ba har sai an tabbatar da an hukunta 'yan sandan da suka harbe wannan bawan Allah. Ƙasar Masar ta buƙaci Isra'ila ta fice daga Gaza tare da buɗe Rafa. Ƙasar Masar ɗin ta hannun ministan harkokin wajenta Badr Abdullati ta buƙaci Isra'ila da ta canye sojojinta daga Gaza tare da sake buɗe mashigar Rafa bisa yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a baya. Abdullati ya yi wannan kira ne yayin ganawarsa da mataimakin sakataren harkokin wajen Amurka Christopher Landau a birnin Alkahira, wato Cairo. Tattaunawar ta mayar da hankali kan tsaron yankin Gabas ta Tsakiya, rikicin Gaza, rikicin ƙasar Sudan da kuma yankin tsinin Horn na Afirka, wato yankin ƙasashen Somalia da Eritrea, da kuma alaƙar rigingimu da suke faruwa a yankin Yemen, tare da yadda dangantaka tsakanin Masar da Amurka za su kasance. Ƙasar ta Masar kuma ta bayyana jin daɗinta da shiga cikin shirin Board of Peace da shugaba Donald Trump ya assasa domin samar da zaman lafiya a yankunan da ke fama Da rikici, musamman a Gabas ta Tsakiya, musamman rikicin Gaza. Ba sauraro, waɗannan su ne muhimman labaran duniyar namu na yau. Ku kasance tare da mu domin samun ƙarin bayani da zurfin nazari kan al'amuran siyasa da tattalin arziki da tsaro a duniya.